Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 53 na marubuciya Rahama Kabir. Aminu kuwa cikin sati guda ya je Abuja ya koma Kaduna ya kai Sabi makarantar da ya amso transfer ɗinsu. Tare da direba suka zo ya gabatar da shi ga su Umma, sannan ya je kasuwa ya wa yaran siyayya mai yawa da kayan abinci da ya siya wa su Umma da yawa. Kana ya tura wa Zaidu kuɗi masu yawa a kan cefanen gida, man mota da sauransu. Ya yi wa su Umma sallama ya wuce babban gida, nan ma ya sallami 'yan uwansa. A washe gari ya koma Abuja, wanda bayan mako guda jirginsu ya ɗaga ya bar ƙasar zuwa birnin London. Al'amarin Nafisa kuwa, tunda aka amshe wayarta ta zama kamar marainiya saboda ta yi mugun sabo da waya. Ba ƙaramin hukunta ta aka yi da shi ba, don ji tai gwara kullum a buge ta akan a raba ta da wayar. Tana son yin magana da Najuwa sannan ta amshi lambar Samiya, amma ina, ba a barinta ta fita balle ta samu damar yin magana da su. Kuma a satin Taju ya samu Sadi ya masa zancen Nafisa, sai da ya sanar da shi fyaɗe aka yi mata, idan zai aure ta to, ya ce ya amince domin ko ya yarda da ƙaddara tunda ba yin kanta ba ne, fyaɗe aka yi mata. Sannan ma babu namiji kamar sa da za a ba shi auren Nafisa ya ce baya so. Domin daidai gwargwado tana da kyau ga hasken fata kuma akwai diri, abu ne dai da bai taɓa zato ko ya kawo wa kansa samun matar aure irin ta ba, don haka ya amince. A satin iyayensu suka zo nema masa aurenta da sadaki 50,000 wanda Sadi ya ba su. Alhaji ya ce ya ba su, sannan da za su tafi ya ba su kiɗin gidan da ya mallaka wa Sadi, ya ce ya yafe masa akwatin, nan gaba in ya samu hali sai ya ɗinka mata suturar da ya dace. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba, ba tare da yin suka yi godiya kuma. A ranar Juma'a aka ɗaura aurensa a masallacin jikin gidan. Ba wani taro aka yi ba, sai dai 'yan uwa na kusa sun zo kuma kowa ya yi mamakin wannan auren na gaggawa. Sun dai bayar ƙila Nafisan ta ƙi fito da miji ne Alhajinsu ya yanke mata wannan hukunci. Ita dai a ɗaki ta yi ni don ko fita ta kasa yi, nan duk 'yan uwanta suka same ta suna ba ta haƙuri. Zuwa bayan magariba ta yi wanka ta saka wani leshi da abban ya siya aka ɗinka mata. Kana 'yan biko suka zo aka kai ta gidan mijinta. Kowa ya yi mamakin gidan da aka kai Nafisa domin gida ne flat mai kyau da ɗakuna a ƙaƙatan falo guda huɗu kowanne da bayi, kuma an zuba kayan zamani masu kyau da tsada. Hatta kicin ɗin ya tsaru, sannan ɗakin da aka kai Nafisa sun tadda setin akwatuna guda biyu da mai set huɗu da kuma mai set uku. Ko da suka buɗe sun same shi a cike da kaya masu tsada da kyau. Nafisa ganin wannan ba zata ya sa ta samu ɗan natsuwa a zuciyarta. Har take jin za ta zauna da Sadi tunda ba ta muzanta ba. Ta samu gida mai kyau da kayan lefe. ‘Yan uwa sai son barka domin Malam Sadi ya ba su mamaki kuma ya yi bajinta. Kuma da gasken shi ne ya mata wannan kayan don ya jima yana tara kaya a gurin yarsa. A kan ko da ya tashi aure ba zai sha wahalar haɗa akwati ba. To ganin karamcin da su Abba suka yi mishi ya sa shi ma ya ce zai gwangwaje Nafisa da kayan lefe domin ya saka alkhairin da suka yi mishi. Bayan kowa ya watse abokansa suka rako shi, ya zo ya kira ta ta fito cikin babban mayafi ta zauna a kushin. Nan suka rattabo musu nasiha akan zamantakewar aure da ma koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma matansa. Haka ne ya saka jikin Nafisa ya kuma yin sanyi, ta ƙara saduda da karɓan ƙaddararta. Bayan abokanansa sun gama suka yi musu sallama suka tafi. A wannan daren Sadi ya angwance, wanda ko kaɗan Nafisa ba ta yi mishi musu ba. Ta ba da kai bori ya hau. Da safe bayan sun natsa ya ba ta sabuwar waya iPhone 13 a cikin kwalinta kyauta, wanda ya yaye Taji ne ya bashi, ya ce ya bata domin dai ta ƙara sakin jiki da shi ta yi zaman auren. Nafisa sai da ta yi kukan murna don sosai ta ji daɗin wayar.
Sai dai ya sauya mata layi. Nan ta yi masa godiya. Sadi ya katse ta da cewa, "Ni ne ya dace na gode miki da kika amince da ni a matsayin mijinki, baki mini jayayya ba, ganin ni ba kowa ba ne sai almajirin gidanku." Nafisa ta kalle shi ta ce, "Ba ka fi ƙarfin haka a gona, domin ba zan taɓa gujewa zaɓin iyayena ba, kuma yanzu na tabbatar ba su yi min zaɓin banza ba. Sai dai zan nemi alfarma a gunka ka bani tsohon layi na don na cire lambobin da ya dace." Ya ce, "Layinki baya hannuna Nafi, amma ba da Gmail kike saving ba? Wasu suna cikin wayar amma akwai wasu a Gmail," ta faɗa. "To ki yi amfani da Gmail ɗinki, insha Allah za ki samu duk lambar da kike so a ciki." To ta ce masa kana ya miƙe mata sallama ya fita. Nafisa ta miƙe cike da farin ciki ta shiga zaga gidanta. Sai da ta ga komai ya yi mata yadda take so, babu abin da ta rasa. Nan ta shiga jero godiyarta ga Allah don sosai ta yaba da Sadi saboda jiya ya shayar da ita soyayya mai daɗi. Ashe ustazai sun iya soyayya haka, take faɗa a ranta. A hankali ƙin aure ya riƙa barin zuciyarta har ta fara samar masa gurbi a ciki. Nan ta koma ɗakin ta ta kunna wayar don dama ya sanar da ita an yi cajinta. Ta duba ko akwai kuɗi a ciki, ta ga kusan 5,000, ga kuma data kusan 2 gig, ta saki murmushin farin ciki. Sai ta kunna data ta fara saita komai na wayar, ta ɗaura Gmail ɗinta. Duk contact ɗinta suka dawo. Nan take ta kira Najuwa domin ita ce wacce take son fara kira ta sanar da ita damuwarta dama komai da ya faru. Najuwa tana kwance a ɗakin yara wanda yanzu ya zama nata. Game take yi a wayar Siyama ɗiyar Salima wanda a yanzu ya zama nata don ta saka layinta a ciki. Kiran da ya shigo wayarta ya sa ta duba ta ga namba ne, bata san me layin ba. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta yanke ta ɗauka ta kara a kunne. Muryar Nafisa da ta ji ya sa ta tashi zaune tana faɗin sunanta. Nafisa ta amsa tana cewa, "Ƙawata, abubuwa da yawa sun faru da ni. Ina son yin magana da ke ban samu hali ba sai yau da aka bani waya a hannuna." "Ina jin ki, amma kafin nan da fatan kin bar mana Aminu ko? Dan kin san har yau ban huce ba." "Dalawa ke ta Aminu yanzu, ni da aka ɗaura aure na jiya da Sadi malamin yaran gidanmu." "Kai dan Allah, garin ya haka ta faru?" Najuwa ta tambaya. Najuwa ta faɗa tana dafe ƙirji da zaro ido waje dan ta ji lamarin ya zo mata a bazata. Nafisa ta nisa ta soma bata labarin tun sanda Taji ya je gida ya sanar da saƙo da aka tura masa wanda Hamisu ne ya tura. Tiryan tiryan take bata labari, babu abin da ta ɓoye mata. Har zuwa auren da aka yi mata, gidan da aka kawo ta da kuma akwatuna, ga kuma kyautar waya da Sadi ya bata yau. Nan take Najuwa ta ji wani abu ya ɗarsu a zuciyarta wanda sam bata so ƙarshen Nafisa ya zo a haka ba. Ta so a ce ta fi ta wulaƙanta, sai gashi tona mata asirin da ta yi ya ja mata wani nasara har ta fi ta mutunci yanzu. Nafisa jin Najuwa ta yi shiru bata ce komai ba ya sa ta ce, "Ƙawata, kin yi shiru baki ce komai ba. Wallahi ke ce na fara kira domin mu shirya, ki ji kuma abin da ya same ni, ki taya ni jaje da murna. Sannan kin ga yanzu ba ni ba Aminu, sai mu ci gaba da ƙawancenmu. Ki bani labarin ya kika ƙare da Aminu da ya ga ke ce amaryarsa." Najuwa wasu zafafan hawaye ne suka shiga zarya a kuncinta, ji take yi komai da ya faru ya dawo mata sabo. Ga baƙin cikin Nafisa ta yi nasara a kanta, ita kam kamar tsiyar a kanta ya ƙare. Cikin sanyin murya ta ce, "Ai Nafisa, faɗan da muka yi da ke a falo Aminu ya lalata komai domin yana ciki ya ji komai. Hakan ya jawo mini duka a gunsa da safe kuma ya ɗauke ni har gidansu Samiya ya tona mana asiri ya kuma sake ni saki biyu a gabansu. Yanzu haka ma ina Kano gurin ƙanwar babana Salima, kowa ya juya mini baya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ban ji daɗin faruwar haka ba, ki yi haƙuri ki yafe min, don ni ce na ja komai. Ta ce, "Ai dole ki bani haƙuri bayan kin cutar da ni, to bari in faɗa miki, ni ce nan na tura wa yayanki saƙon nan a matsayin Hamisu ne, domin tunda na rasa Aminu Ke ma in tona miki asiri da Binafa. Nafisa ta ce, Najuwa, dama ke ce kika tona mana asiri? Yanzu na cancanci ki yi mana haka duk iya halaccin da na yi miki? Wallahi Nafisa, fiye da haka zan yi miki domin kin raba ni da farin ciki na. To ai ni gwara da ma kika tona mana asiri domin kuwa gaba ta kai ni. Yadda kike fatan na wulaƙanta ban yi ba domin Allah ya rufa mana asiri kuma na karɓi ƙaddarata. Wannan maganar da kika sanar da ni ya sa na ƙara fahimtar ke butulu ce kuma dole in raba hanya da ke saboda ke ba mutuniyar arziki ba ce. Ni na karɓi ƙaddarata kuma ina neman Allah ya yafe mini. Sannan har gidan su Samiya zan je nemi yafiyarsu don ina so na yi rayuwa da mijina cikin salama. Daga yau ba ni ba ke Najuwa domin zuciyarki ba ta da kyau ko kaɗan. Tana gama faɗar haka ta kashe wayar nan take ta yi blocking namba ɗin Najuwa. Dan sosai take jin ba za ta ƙara barin wata alaƙa ta shiga tsakaninsu ba saboda Najuwa ba abokiyar arziki ba ce. Najuwa kuwa kukan baƙin ciki ta fashe da shi da jin takaicin yadda Nafisa ta samu rufin asiri cikin ƙanƙanin lokaci. Ta so ta wulaƙanta fiye da ita sai kuma hakan ya zama silar rufuwar nata asirin. Dole ita ma ta yi aure cikin ƙanƙanin lokaci ko za ta samu sassauci daga halin da take ciki. Al'amarin Binafa kuwa sai da suka ɗauki sati 2 cal a police station ba tare da an tura su kotu ba saboda tsaikon da aka samu daga gurin 'yan sanda na haɗa bayanai. Sosai Binafa da Hanan suka shiga cikin tashin hankali ganin yadda aka mayar da su kamar bayi, an tsare su ba duka ba zagi, amma kuma su suna ta sauro yana ta sukuwa a jikinsu ga yunwa da ƙishirwa. Abincin da ake ba su sai ka ce 'yan prison. Da farko ƙin ci suka yi amma ganin yunwa za ta yi musu lahani ya sa suka fara ci. Wannan wahalar da suke ciki ya sa Binafa sarewa akan gwara ta sanar da iyayenta a kawo mata ɗauki duk da ta san za ta fuskanci matsala da su. Amma gwara a raba ta da wannan wajen in ya so ko me za su yi mata su yi mata, ita dai ta bar cikin cell ɗin a rufe maganar ko dai don kare mutuncin gidansu iyayenta ma za su so haka. Lokacin da wani ɗan sanda ya kawo musu abincin dare a sannan ne take yi mishi bayanin a bata wayarta za ta kira 'yan uwanta su san da maganar. Ɗan sandan ya ce su da suka ce ba su da kowa ai kawai su ci gaba da zama har lokacin da za a je kotu. Binafa ta nemi bashi cin hanci akan in sun fita za ta biya shi da tsoka, ya ce shi ba irin waɗannan 'yan sandan ba ne da suke ɓarna a cikin aikinsu. Da haka ta kama kanta tun kafin ta ƙarawa kanta laifi kuma wayarta ma ba ta hannunsu, bai san inda take ba. Yana gama faɗar haka ya wuce, jikinsu ne ya ƙara yin sanyi da labarin don duk yadda suka ɗauka ya fi ƙarfin lissafinsu. Sosai hankalinsu ya ƙara tashi da damuwar makomar halin da suke ciki don ba za su jure zaman gurin ba, in ba haka ba wani ciwo sai ya shige su. Mako guda kam da auren Nafisa a ranar Monday aka tafi da su babban ofishin alƙali da ke nan High Court. An gabatar da su tare da waɗanda suke yin ƙara zuwa ofis ɗin alƙali domin ko za a samu matsala a daidaita lamarin. Amma ana karanto wa alƙali laifinsu ya ce dole sai an je kotu saboda laifinsu ba ƙarami ba ne domin a yi musu hukuncin da zai zama izina ga masu irin halinsu. Don haka ya tsaida ranar Alhamis a matsayin zaman kotu. Sai ya sallame su aka mayar da su cell aka ci gaba da tsare su. A wannan lokacin kuka suka fara da dana sanin taɓa yarinyar mutane domin tabbas su ne suka jawo ta jikinsu da kashe mata kuɗi har ta ba su haɗin kai suka ɗaura ta a hanya. Da na sani ne ya fara rufe su Binafa ta kalla nan cike da zub da hawaye ta ce, "Ina tsoron duniya ta san me muka aikata, ban san ya 'yan uwana za su ɗauka ba. Gwara tun yanzu na sanar da su komai kafin a kai mu kotu." Ta ce, "Aikin gama ya gama, don ɓacin suna kan mun gama kirawa kanmu. Ba wai tsoron dan an kai mu kotu nake ba, Allah ya sa kar a kai mu gidan yari, don wallahi ba zan jure wa wahalar ba. To sun ƙi ba mu haɗin kai balle na kira gida a kawo mana ɗauki."
Na san Daddy na zai yi komai don a rufe maganar. Sai ma yanzu ma nake ganin wautata da na ɓoye maganar, duk da a da ina hangen zan iya magance matsalar da kaina. Ashe kuɗi ba su isa su ƙwace mu ba, muna cikin babbar matsala fa nan. Binafa ta ƙarasa maganar tana matso hawaye cike da tsantsar damuwa. Haka suka dinga mayar da magana wanda tarin da na sani ne da suke ciki suke ta fitarwa. Ta yau nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.